Fara da Jamhuriyar Nijar tukunna, inda babbar kotun ƙasar ta cirewa murarren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum rigar kariya a wani zuma da ta gudanar a wannan Juma'a a Yamai ba tare da gurfanar da shi gaban kuliya ba. Hukumomin juyin mulkin sojan ƙasar sun buƙaci cirewa Bazoum rigar kariya domin samun damar gurfanar da shi a gaban kuliya akan wasu jerin zarge-zarge da suke masa, ciki har da na cin amanar ƙasa. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na ɗauke da rahoton.
Ba dai tare da wani ɓata lokaci ba ne babbar kotun ƙasar ta Nijar ta kurdeta ta sanar da cirewa hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad rigar kariyarsa, kamar yadda hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka nema a wajenta. Kuma jim kaɗan bayan bayyana hukuncin, Metr Salim Uld Sayed, ɗaya daga cikin lauyoyin na hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, ya yi wa manema labarai tsokaci a kai, yana mai cewa.
Eh, kun san ai tambayoyi biyu ne suka sa. Akwai juju wanda ya ce yana so a ɗaga kariyar shugaban ƙasa dan ya tuhume shi. Shi wannan tambayar shi an watsar da ita. Don tambaya wadda aka yarda da ita, ita ce wadda kamar procureur ne, commissaire du gouvernement yayi na yana so a ɗaga kariyar shugaban ƙasa.
Shi an cire mishi riga kariya, za su iya gurfanar da shi?
To, shi ne na ce yanzu dai ƙungiyar lauyoyi duka wanda suke kare shugaba za mu yi shawara, reunion, kuma za su bayar da, za su fitar da sanarwa a yau insha Allah.
Rukunin lauyoyin hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar dai sun sanar da shirin gudanar da wani taron manema labarai na musamman akan sakamakon kotun a nan gaba. Kuma tarin 'yan kallo ne magoya baya da kuma masu adawa da hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum Mohamed suka halarci zaman shari'ar cire masa rigar kariyar. Kuma bayan bayyana sakamakon sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Wallahi ban ji daɗi ba 100%, tunda mi yayi ma ƙasa na laihi? Babu zancen laihi a wajen shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, sai neman gyaran ƙasa da ceton ƙasa da ya so ya yi ma. Amma Allah ya zaɓin mashi abin da ya alkhairi a gare shi.
Bazoum an cire mai kariya ba a cire mai kariya ba, mu dai muna nan. Insha Allah kuma Allah zai hidda shi cikin wannan abin.
Mun ya kaso da.
Ni na so dai a yi abin yadda kowa zai ji daɗi. To haka bata samu ba, abin da ya samu kuma sai mu rungumi kaddara.
Wallahi ni na ji daɗi sosai saboda lamfuffuka ne da yawa waɗanda suka yi suka goya ma baya a can lokacin suke milki. Kuma darasi ne ma sosai ma dan gobe wani kala ya ƙara ya ga kamar yana da rigar kariya ba a mishi komi.
Sai dai wasu daga cikin magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar irin su Malam Sanin Muhammad sun bayyana fatan ganin shari'ar da za a yi masa a nan gaba ya kasance an yi ta a bainar jama'a ta yadda 'yan ƙasa za su fahimci abubuwa na ɓoye da ke tattare da lamarin.
Mu abin da muke jira, abin da kuma 'yan ƙasa suke jira shine bisa kai ga shari'ar da za a yi. In ma son samu ne a yi shi yadda talabijin na ƙasa zai yi shi kai tsaye, a ba shi daman ya yi magana saboda kowa ya san gaskiyar lamarin abin da ya faru, don saboda 'yan ƙasa su san da cewa da to ga waɗanda sun kai juyin mulkin nan, ko shakka babu dama don saboda su cimma wasu wani guri da manuhohi nasu na siyasa. Ba wai a ta ai shari'a ba a can daga can ɓoye a ce an yi mishi hukuncin kaza, ba shi ba. An ka ba shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad dama shi magana, to ko shakka babu allura za ta turo galma. Wasu da yawa maya gurbin 'yan siyasa lalle lalle to sai dai ko su gudu.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga ranar da hukumomin mulkin sojan za su gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar a gaban kotu domin ganin yadda za ta kaya.
Assalamu alaikum Dr. Malam Hassan, barka da warhaka. Ina maka fatan alheri da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Dr. Malam Hassan, ina da saƙo gare ka, ina son ka aika ma sarkin sarakunan 'yan damfara marasa dalili, wanda a tarihinsa dai babu abin ƙwarai ciki. Abin da yasa nake ce mai sarkin sarakunan 'yan damfara, wanda ya zo ya raba ga masallaci ya amshi kuɗi, kaga ai sarauta dai ta ƙare tashi. Shi ne sarkin sarakunan 'yan damfara. Kaji abin da ya kasance a lokacin da ya yi aka yi ta Hausa kola. Yanzu shekaran jiya kuma wani abokin shi ya ba da labarin kana jin zuwan shi tawa, ya je na ya amshi jika 50, ya je na ya amshi fata bai biya ba, ya zo na ya duk inda ya yi damfara kuma sai ya gusa ya bar wannan unguwa. To shi yasa ni samai sarkin sarakunan 'yan damfara. Sako da nake so na biyu, Dr. Malam Hassan, muna sako ga al'ummar Nijar, 'yan ƙasar Nijar, wa'anda suke alƙunutu, malamai ake addu'a da masu yi individual daban-daban, muna da roƙon Allah su yi addu'a ga mutane biyu, group biyu. Group na farko, wa'anda suka saci kuɗin ƙasa suka koma Najeriya suka zamna suna ba mai dalili da Ɗan Bilki Kwamanda, ana ma Nijar mugun sheri, ana ma Nijar sheri, ana rubuta ma Nijar ƙarya. Mai dalili na gayin ƙarya akan Nijar.
Wannan mutane muna so a sa cikin alƙunut. Allah ya bayyana su, Allah ya tona musu asiri, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya kaskanta su. Wanda suka saci kuɗin ƙasa suka koma Najeriya suna ba Mai Dalili yana ɓata sunan ƙasa. Na farko kenan. Gurbi na biyu, wa'anda suke nan ne da aka yi juyin mulki, CNSP tana nan tana aiki, ba su hidda kowa ba. Suka zo suna nan cikin service, cikin ma'aikata ma'aikata, suna ladabin kare, suna nuna kamar suna tahiya, alhali ba haka nan ba ne take. Mai Dalili ba wani journalist ba ne na kirki. Mai Dalili ba dan renseignement ba ne. Kaka ake duk sahi duk dare yana yake ake rubuta ƙarya ana tura mishi. Mutanen da suke nan suna annamimanci, suke nan suna ƙarya, suke nan suna nuna suna tare da al'umma, kuma alhali ba tare da al'umma suke ba, suna annamimanci, suna ɗaukar kullum ƙarya suna rubuta suna aika Mai Dalili. Wannan mutanen muna son a sa su cikin addu'a. Allah ya wulaƙanta su, Allah ya tona musu asiri, Allah ya kaskanta su. Wannan group biyu su ne nake son in sako a kansu ga 'yan ƙasa. Duk al'unutukin da za a yi, a sa mutanen da suke saci kuɗin ƙasa suke taimaka Mai Dalili da Ɗan Barki Kumanda, da mutanen da suke nan cikin ma'aikata ma'aikata suke rubuta ƙarya suna tura Mai Dalili. A sa su cikin addu'a. Ba masoyan Nijar ba ne, ba masoyan al'ummar Nijar ba ne, ba masu son Nijar ba ne. Tunda wanda suke son Nijar yau suna kama mu CNSP, muna son a yi sabuwar duniya, masu son a yi sabuwar duniya, masu son a yi Nijar sabuwa, masu son a yi Nijar ta ci gaba. To muna son su sa wannan mutanen cikin waga addu'a. Masu neman hannun agogo ya koma baya, a yi addu'a Allah ya wulaƙanta su, Allah ya tona musu asiri, Allah ya kaskanta su. Masu bashi kuɗi suka saci kuɗin ƙasa suna bashi, da wanda suke nan cikin ma'aikata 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 suna rubuta ƙarya suna aika mishi, Ubangiji Allah ya tona musu asiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shahi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau yawmul arba'a, Mercredi, ta yi daidai da 12 ga wata na 6 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma waɗanda suke kallon Télé Sahel, suke kallon Duniya, suke kallon Tambara FM da sarwan Tele Kinne, wannan murya ba baƙuwa ce ba gare su, shine ake ce ma Alhaji Dauda Tankama, wato ɗan farar hula. Wannan bayanunuka da wannan bawa Allah ya yi suna da matuƙar muhimmanci da amfani ga al'ummar Nijar. Kuma yana da kyawu a cikin addu'o'inmu na yau da gobe da alƙunutun da aka yi kuwa za a yi a can masallacin Kadafi da kuma waɗanda ake yi a sarwan jihohi, to a riƙa sanya waɗannan mutane a cikin addu'a, domin wannan fasiki maras dalili wanda wasu suka ɗauke sa kamar karan farautarsu wanda za su yaƙa al'ummar Nijar da shi. Mutum ne wanda dama tun can asali bai da tarihi na ƙwarai, saboda haka ba zai taɓa gaskiya ba a cikin harshen shi, saboda mu dai ya zamna a nan garin Tawa, kuma abubuwa dai irin na zalunci wanda musulmin ƙwarai ba zai hau bisa ga wannan turba ba, babu irin waɗanda bai yi ba mun gani. Yanzu haka kwanan baya na faɗa muku mutumin da ya ba shi hayar gida da shagon da ya jibge shinkafa mutane da ya ɗauko, ya ce shinkafa, ya ce kuɗin haya wajen jika 400 da wani abu, duka ya gudu. Ga kuɗin masallaci miliyan 200 da sha wani abu da suka ce za su yi nan cikin garin Tawa, aka haɗa kuɗi. Kaga mutumin da ke da wannan siffa ba zai taɓa zamowa adali ba a cikin maganar shi. To sai bure lalle tabbaci haƙiƙan Mai Dalili ko maras dalili babu shi a cikin Nijar. Akwai wasu fasikai annamimmai da ke kwai a cikin sarbis-sarbis wanda majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP ta ƙyale su sun ci gaba da ayyuka. To su ne kenan suna yin sabotage. Su ke rubuta ƙaryace-ƙaryace da magunguna na ƙarya suna tura ma maras dalili. Da waɗanda suka ci kuɗin ƙasa suka zalunci ƙasar Nijar da talakawan Nijar suna tallafa masa da dukiyoyin nan na zalunci da suka zalunci ƙasar Nijar, kuma ana cutar ƙasar Nijar.
Saboda haka wannan al'amari ne wanda ya kamata majalisar ceton ƙasa ta mai da hankali gare shi. Dama irin waɗannan bayanunuka su yi ta zawwan muna, su yi ta zakkuwa. Wallahi an tabbatar da cewa a cikin sarbis-sarbis a garin Yamai, a cikin minister-minister a garin Yamai, har yanzu akwai mutanen nan da aka bari suna aiki ƙarƙashin CNSP. Idan ka zo da wani abu suka fahimci cewa kai ba mutumin su kake ba, wallahi an nuna mana cewa kana shan wahala bisa ga al'amarinsu, wanda ma ƙiri-ƙiri suna nuna maka ai kaza kaza. Yana da kyawu majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP a sa bincike game da irin waɗannan ɓata garin al'umma da suke cikin ma'aikacin ne na gwamnati, an yi musu alhurma, amma suna nan suna ma ƙasar Nijar maƙarƙashiya da talakawan Nijar. A sa bincike, a sa agent secret, a lura da waɗanda suke waɗannan abubuwa a cikin service-service a cikin biruruka na gwamnati, wanda an rangwamta musu suna cin abinci, amma kuma suke ma wannan tafiya kame cine, suna kame cinan wannan tafiya. Idan ka shiga a cikin service ko minister suka fahimci cewa kai ɗan goyon bayan CNSP na, to za su kama hanyar da za su walaƙaita sheka. Wannan labaruka mu ba ciki mai muke ba, amma ai labaruka suna zo muna. Mutanen da aka yi ma haka, ba zan ce wane ko wane ba, amma magana ta gaskiya shine majalisar mu ta ceton ƙasa ta sa masu rahoto da bincike na sirri, wanda duk aka fahimce shi da irin wannan tsari a hukunta su kuma a hidda shi daga aiki, domin babu bambanci tsakanin 'ya'yan Nijar, wanga wane na, wanga wane na, wanga wane na kamata ima kaza, wanga wane na bai kamata yi mishi kaza ba. Wannan kira na muke yi da babban murya zuwa ga majalisar mu ta ceton ƙasa a lura da wannan. Kuma su mutanen nan da ke rubuce-rubuce suna na a cikin birurukan nan da aka rangwamta musu aka ƙyale su suna zaune suna cin abinci, suna ke wa'annan rubuce-rubuce na ƙaryace-ƙaryace game da ƙasar Nijar suna tura ma marasa dalili. Allah ka tona musu asiri duk inda suke. Allah ka tona musu asiri duk inda suke. Yadda suke ƙoƙarin kakkame cinan wannan tafiya, Allah ka kame cinan su ka maishe su baya a cikin al'umma. Yadda suke ƙoƙarin kawo wa ƙasƙanci da walaƙanci a cikin wannan tahiya ta majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, Allah ka ƙasƙantar da su, ka walaƙaitar da su, ka maishe su baya a cikin al'umma. Duk wanda yake taimaka musu Allah ka ƙasƙantar da shi. Duk wanda yake goyon bayan su Allah ka walaƙantar da shi. Duk wanda yake goyon baya a ci mutuncin wannan ƙasa ta Nijar da waɗannan shugabanni masu albarka da suka bayar da rayuwarsu domin su ceci ƙasar Nijar, duk wanda yake ƙoƙari yi musu sabotage duk duniyar da ke a cikin Nijar, Allah ka ƙasƙantar da shi, Allah ka walakantar da shi. Allah kai ne masanin bayyane da ɓoye, kai ka san inda suke a cikin Nijar da inda suka ɓuya da mitin mitin kin da suke yi da renon renon da suke yi. Ya Allah, duk inda suka kitsa Allah ka walwale. Duk inda suka kulla Allah ka kaskantar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka maishe su baya a cikin al'umma. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.